Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Gamzaki. Shirin da yake tattaunawa tare da 'yan jarida da masu shirya kan al'amuran yau da kullum akan batutuwan da suka shafi yau da kullum, imma a matakin gida, jihar Katsina, Sokoto da sauran jihohin da ke makwabtaka da kuma ƙasa baki ɗaya. Sunana Abdulrahman Kabir Jani da zan kasance da ku a daidai wannan lokaci, ku dakace mu. To daga cikin batutuwan da za mu tattauna a yau, shugaban Bankin Duniya Ajay Banga ya jawo hankalin Najeriya da cewa ƙasar nan na iya shiga yanayin matsalar tsaro a shekaru kaɗan masu zuwa sakamakon ƙaruwar yawan al'umma. Shugaban Bankin Duniya ya ce yawan al'ummar Najeriya ka iya ƙaruwa da mutum miliyan 130 daga yanzu zuwa shekara ta 2050. Shugaban Bankin Duniya ya ƙara da cewa wannan yawan al'umma ka iya zama wata dama ta ci gaban ƙasashe masu tasowa irin Najeriya ko kuma akasin haka. Mr. Ajay ya ce rashin ayyukan yi a tsakanin matasa da rashin tsarin tattalin arziki mai nagarta ka iya jawo tashin hankali da rashin zaman lafiya muddin ba a ɗauki matakan da suka dace ba. Wani sharhi da ƙarin bayani masu nazari za su yi dangane da wannan batu na Babban Bankin Duniya? Za mu ji daga gare su. Ƙungiyar nan mai fafutukar kare haƙƙin jama'a da shugabanci na gari da ke Najeriya, wato SERAP, ta buƙaci shugabannin majalisun Najeriya, wato Godswill Akpabio da Malam Tajudeen Abbas, da su bayyana wa 'yan Najeriya yadda aka kashe naira biliyan 18.6 wajen gina ofishin kula da majalisun. Wani bincike da jaridar Punch ta yi ya bayyana, ya nuna cewa an ba da kwangilar gina wannan ofishi ba tare da bin ƙa'idojin da dokar ba da kwangila ta Najeriya ta tanada ba. Rahoton ya nuna cewa a shekara ta 2022 an biya wani kamfani wanda ba a bayyana sunansa ba naira biliyan 11.6 domin gina wannan ofishi a cikin watanni 24, sai kuma daga bisani aka ƙara wata naira biliyan 6.6.9 ba tare da takardun izini ko amincewa daga hukuma ba. A don haka ne ƙungiyar ta Serap ta yi zargin karya dokokin ba da kwangila ta Najeriya da kuma rashin takardun amincewa daga hukumar nan ta BPP mai kula da sha'anin kwangila ta Najeriya. A wata sanarwa da ƙungiyar ta Serap ta fitar ta bakin mataimakin daraktan ƙungiyar Mr. Kole Olowodare, ta ce majalisar ta fito fili ta yi bayani kan wannan zargi shine kaɗai hanya, shine kaɗai mafita da zai tabbatar wa 'yan Najeriya cewa majalisun suna aiki ne don gyara Najeriya, ba wasu keɓantattun mutane ba. Wani sharhi da ƙarin bayani masu nazari za su yi akan wannan batu? Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da Farfesa Joash Amupitan a matsayin sabon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya, wato INEC, bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aike da sunan shi a gaban majalisar. Sabon shugaban na INEC, wanda malami ne a jami'ar Jos da ke jihar Plateau kuma ɗan asalin jihar Kogi ne, za ya maye gurbin Farfesa Mahmud Yakubu wanda wa'adin mulkinsa ya ƙare. Sabon shugaban na hukumar ta INEC za ya ja ragamar wannan hukuma ne a yayin da da dama daga cikin 'yan Najeriya ke ci gaba da yanke ƙauna da samun sahihin zaɓe a ƙasar, lura da yadda zaɓukan baya suka gudana. Haka ma sabon shugaban za ya fuskanci ƙalubale na gyaran dokokin zaɓe na ƙasar nan waɗanda ake ganin har yanzu ba su inganta ba, tare da ƙalubalen amfani da kimiyya da fasahar zamani domin tabbatar da sahihancin zaɓe a Najeriya. Wani sharhi da ƙarin bayani manazarta za su yi dangane da ƙalubalen da ke gaban sabon shugaban hukumar zaɓen nan? Malaman da za mu tattauna da su akwai Farfesa Muktar Alkasim, wanda malami ne a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a sashen nazarin aikin jarida. Muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka.
Sai Dr. Bashir Ibrahim Kurfi, wanda babban malami ne a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina. Muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Akwai Dr. Sama'ila Balarabe, wanda shi ma babban malami ne a kwalejin kimiyya da fasaha Hassan Usman Katsina, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, Farfesa Muktar, bari mu fara da jin tsokacinka kan batun da shugaban Babban Bankin Duniya yi na cewa na jawo hankalin Najeriya da yi na cewa ta fa yi taka tsantsan, abubuwa na zai iya taɓarɓarewa nan da shekaru na 2050, duba da irin yawan mutane da aka yi hasashen yawan Najeriya zai karu da shi da kimanin mutum miliyan 130. Ya kake kallon wannan hasashe da Babban Bankin Duniya yi?
Watakan ni ina gani, Malam Abdulrahman, wannan magana da shi shugaban Babban Bankin Duniya ya yi ba ya ma ja abin da tsawo har ake magana cewa za a samu ƙaruwar mutane a Najeriya nan da 2050. Already wannan ƙaruwar mutanen akwai ta. Yawan al'umma suna tana ana yawa kamar wutar daji. Kuma idan kana magana matasa a Najeriya, ga su nan birjik, ko ina ka je ba sai an gaya maka ba. Ko kai makaho ne ka shiga cikin ɓangarori na Najeriya, musamman arewacin Najeriya, ka riƙa shiga kwararo kwararo da lungu da saƙo, kai ka san wannan ƙasa tana cike da al'umma, musamman matasa, kuma kai ka san ya kamata a ɗauki mataki. A Malam Abdulrahman, kwanan nan, kwana biyu uku nan da suka wuce, na karanta rahotannin da ke faruwa musamman a jihar Katsina misali. Ka san jihar Katsina ita ce jiha wadda ta fi kowace yawan al'umma, ita ce ta uku a yawan al'umma a Najeriya yanzu. In ka fidda Lagos, ka fidda Kano, sai jihar Katsina. A kana jin ana faɗin da jawo hankalin da ake irin ɓanna da matasa ke yi a jihar Katsina, musamman al'amarin ƙwacen wayan nan da buge mutane a ƙwashi abin hawa ko wani abu. Yanzu na ji ana magana ire-iren misali a ce wata shahararren pipe, sabuwar unguwa da sauransu. Wanda da ka shiga unguwan nan, kai kanka ko ba a gaya maka ba, in dai kana da hankali, ka ga matasan da ke gare mu kuma ka gan su kara zube, musamman babu aikin yi, babu cikakken sana'a, babu cikakken ilimi, kai ka san we are on the time bomb. Kai ka san fashewa kawai za ta yi. Idan ka tafi makwabciya jihar Kano, ka shiga unguwanni da lungu da saƙo, wallahi abin dole ya baka mamaki da tada maka hankali. To saboda haka shugaban Babban Bankin Najeriya ya gaya ma Najeriya ko 'yan shugabanni ko a gaya ma mu cewa sai mun jira wai har 2050 ma abin yayi nisa. Matsalar yanzu take, kuma yanzu take buƙata a kalle ta, kuma yanzu ya kamata masu ruwa da tsaki ko su wane ne, musamman shugabanni da iyaye, su abin da ya dace. Watakan ana haihuwa, matuƙar haihuwa, musamman a arewacin Najeriya, ba tare da wani control ba daga ɓangaren iyaye, sannan kuma ba tare da wani tanadi daga ɓangaren gwamnati ba. Ƙasashen da suka san ɗan adam kuma suka yarda cewa ɗan adam Allah ya yi ta duniya dan shi, za ga suna tanaje-tanaje ga matasansu da mutanen da ake haihuwa da waɗanda har waɗanda ba su zo ba. Ni na je ƙasar da an yi tanajin wuraren da za a gina ma yaran da za a haifa in the next 25 years. Nan da shekara 25, wannan filin na 'ya'yan da muke tsammanin za a haifa, kuma gwamnati za ta gina masu gidajen da za ta ba su. Amma mu haka al'amarin yake, dare na yi muna ƙara shiga dawa, yawa na ƙara yawa, amma ba mu ta tanajin wannan yawa. Yawa alkhairi, kamar yadda su ma suka yi magana, yawa bai taɓa zama sharri ba, amma in an bi hanyoyin da za a maida shi alkhairi. Matasanmu muna haihuwa, ina makarantun 'ya'yan da muka haifa suke? Ina kasuwannin da za su je? Ina asibitocinsu da harkar lafiyarsu? Ya aka tanaji tsaronsu? Ya aka tanaji sana'o'in da za su kasance da sauransu? Yanzu idan ka ɗauki matasan da ke gari mu, Malam Abdulrahman, yara suna nan kullum ba dare ba rana suna gama digiri. Misali ka ɗauki digiri, ɓangaren digiri, amma an maida samun aikin gwamnati wani kayan gabas. Yanzu yaro nawa ke gama digiri a Umaru Musa Yar'adua da shekara? Nawa ke gama a Polytechnic? Nawa ke gama a Bayero? Nawa ke gama a ABU? Nawa ke gama a Sokoto Usman Dan Fodiyo? ‘Ya'yanmu ne, amma ba su isa samu aikin gwamnati ba. Aikin gwamnatin nan ya zama kayan gabas na wasu ne, sai waɗanda ke da uwa a gindin murhu ke iya samu. Na 'yan siyasa ne. Yau aikin gwamnati ya zama cewa idan aka baka aikin gwamnati sai an yi terere bisa social media ana cewa dan majalisa ya bada aikin gwamnati. While wannan ba haƙƙin shi ba ne. Mun ki dawowa cikin taitayin mu, mu dawo cikin hankalin mu, mai abin da ya dace game mu ta haƙƙin wa'annan matasan, wa'anda ma suka yi ilimin kenan, Malam Abdulrahman. Mun mai da aikin gwamnati ya zama abin da ya zama. Ga gap ana samu, mutane na da taya ba dare ba rana suna mutuwa, ana samun gap na a ɗauki aikin, amma wasu mutane wa'anda ba su da tsoron Allah da Allah a cikin zuciyarsu sun ƙi yadda wa'annan yaran da ke da ilimi amma ba su aikin gwamnati. Ɓangaren aikin gwamnati kenan. Sai a dawo ɓangaren sana'o'i, wanda irin rawa da gudunmuwa iyaye da suke badawa Wajen maintaining sana'o'i waɗanda muka gada daga kaka da kakanni. Muna nan zamani ya zo. Zamani ya zo, ya zo da abubuwa da yawa, amma da dama za ka rinka ganin sana'o'in mu suna perishing. Yanzu idan ka je yanzu garin Katsina, kowa ya san unguwar masaka, ya san ta makera, ya san ta magina, ya san ta maɗinka, ya san ta, kamar ni yanzu unguwar maɗinka ce. Duk ko ina inda na fito, sana'ar da iyayen suka koya mana kenan, abin da na sani kenan. Amma babu ci gaba, babu maintenance, babu modernization. An ban mu wanda haƙƙi ne na iyaye, haƙƙi ne na gwamnati su zo su go ciki. Sannan kuma a koma family level. Iyaye dukan ku an ce Allah ya ce ku masu kiwo ne, kuma zai tambaye ku game da kiwon da ya baku. Yanzu a arewacin Najeriya muna kiwotar da 'ya'yanmu yadda ya kamata? Kana ganin yaro a ƙauyuka ana can ana producing 'ya'ya, ana turo su cikin birane, an ce su zo su yi bara, an ce su zo su nemi ilimi, an ce su zo su ne. Yaro ka haifi ɗan shekara 3, ka turo shi cikin birni, ka ce ya nemo maka shi ilimi, ya nemo maka shi tarbiyya, ya nemo maka shi lafiya. Wace irin al'umma muke ciki? Saboda haka ko shakka babu, ba mu buƙatar World Bank ta gaya mu, amma we are on the time bomb. Waɗannan matasan da ke da kwai, wallahi ko dai da shugabanninmu da iyaye da masu hali daga cikinmu da sauran 'yan siyasa mu taru mu makan mu kiyaye mu da mu nemi mafita, ko kuma wallahi za su cinye mu. Allah ya kyauta.
Amin. Dr. Bashir, ya kake kallon wannan hasashe da Babban Bankin Duniya yi?
To, assalamu alaikum warahmatullah. Hasashen ya yi bayani ƙwarai, don cikin hasashen ma da suka yi, Abraham, sun yi magana akan yadda wato cewa nan gaba ma kusan dukkan mutum ɗaya cikin huɗu na mutanen duniya za su zauna ne a Afirka, zai zama to suna rayuwa ne a Afirka. Wanda yake nuna kamar kenan wato kashi ɗaya cikin huɗu na yawan adadin mutanen da suke a duniya za su zamanto a Afirka. Mafarin aishi shugaban kenan na World Bank, na rukunin World Bank da kuma IMF, lokacin da aka je wannan taro a America, yake ba da bayanin cewa Najeriya kaɗai ana tsammanin miliyan 130 zuwa nan shekara 2050 ɗin. Har ya ƙara da su Zambia da sauransu, inda wanda yake ganin za su ƙara da 700,000. Wani bayani mai ɗauka hankali ƙwarai ciki, wato Abdulrahman da masu saurare, shine wato bayanin da ya na cewa an kai lokacin da duk cikin daƙiƙa 4, wato sakan 4 kenan, akwai mutane kai za a ce matasa wanda suka gama aiki suna fantsama. Duk cikin daƙiƙa ɗaya kai akwai mutum huɗu da yake fantsama na neman aikin yi a duniya. So wannan shine abin tashin hankalin. Sai kuma ya kawo misalin a yanda Afirka ita ce wanda wannan abin zai fi takura ma ko zai fi matsamawa. Kenan ana kallon cewa in ba a yi hattara ba, to za a samu koma baya da tattalin arziki, wato na rashin aiki, wanda kamar yadda muka sani, a Bahaushe yana wata kalma yana cewa ai zaman banza shi ke sa mugun tunani, mugun tunani ke sa 'yan shaye-shaye, 'yan shaye-shaye ya sanya wato a fantsama cikin aikin asha, wanda ba fata muke ba, Allah ya sauƙi. To wannan bayanan ko rahoto da ya fito yana nuna irin yadda wato rashin aikin yi zai tasamma ƙasashen Afirka, ba kamar ita Najeriya da aka buga misali da ita da ake tunanin cewa za a samu mutum akalla miliyan 130 nan da 2050 ɗin nan. To abin dubawa a nan, Abdulrahman, shine za ka iske cewa wani tsari ko wani shiri muke yi na irin wannan rahoton in ya zo ya tunkari ƙasashenmu. Ƙasashen da muka taso tare da su wanda yanzu sun tsere mana, shine nake so in yi misali da kamar irin ƙasashen Larabawa, irin su Saudi Arabia, irin su Dubai da wasu ƙasashe masu wannan, irin su Malaysia da kuma waɗannan yankin na ƙasashen. Zaka iske cewa tsarin yadda muka taho tare da su ɗin yanzu sun wuce mu fintinkau fintinkau. Me yasa na ce haka shine a lokacin da aka samu oil boom a Najeriya na kwanan nan na lokacin gwamnatin Obasanjo, wato lokacin da aka yi ta wadaƙala da wato kuɗin arzikin man fetur da Najeriya ta samu ninkin ba ninkin ba ninkin, wato har aka yi hukumomi na yadda za a kashe kuɗin nan. A lokacin mu muna tsarin mu kashe kuɗi a cikin gida Najeriya, amma mutanen nan su waɗannan ƙasashen yunƙuri suka riƙa yi me za su yi da waɗannan kuɗaɗen na raran man fetur na duniya da aka samu na hauhawar farashin man fetur, kamar mu ƙasashe masu arzikin man fetur ɗin, suka cewa sun gina ƙasashen su. Ban mantawa lokacin ne Saudi Arabia ta fito da tsarin wani birni da za ta gina na Almadinati da take cewa wani birni ne wanda zai kama zai ratsa wato tsakiyar Sahara tun daga Madina sai ya dangane da Tabuk, ya dangane da can wajen ƙarshen Jordan. Suka ce za su yi shi mai kaman pencil ne, kilomita gaba ɗaya faɗin shi bai wuce kilomita 3, tsayi ne ya fi kilomita 1000 da za a yi. Suka tanadi saboda matasa da kuma mutane masu tasowa na gaba don su ji daɗin arzikin da ƙasar take da shi. Ba mu son mu ba da misali da mu ce kalli irin Dubai, kalli irin su Malaysia, dukkan su fa Sun yi amfani da irin waɗannan kuɗaɗe da suka samu a wannan lokacin da aka samu wannan rarar man fetur, suka gina ƙasashen su saboda gaba. To mu ƙasashen mu irin na Najeriya, ga irin wannan rahoto na fitowa, amma a yanzu ɗin nan ka ɗauki irin halin da wato Najeriya take ciki akan al'amarin waɗanda ke da kwai ɗin ma yanzu marasa aikin yi. Bincike da rahoto sun tabbatar da cewa kashi 75 zuwa 78 na 'yan Najeriya matasa ne. Tsarin da ake cewa matasa. To amma abin da ke da kwai, waɗanne irin matasa muke da su? Matasan da suke productive ne, in ji Bature, waɗanda za su kawo ma ƙasar ci gaba, ko matasa ne waɗanda ita kanta ƙasar tana neman ta rasa yadda za ta yi da su? Yau ɗin nan ana a Abuja an yi zanga-zanga. In ka je ka duba hotuna da bidiyon waɗanda aka nuna suna zanga-zanga, su wane ne? Za ka iske matasa ne. In ka zo yanzu matsalar rashin tsaro da muke fama da ita a nan arewacin Najeriya na banditry da kidnapping ɗin nan, ka je kai analysis, za ka gano cewa daga 'yan shekara 17, 8, 19 zuwa 20 da wani abu, manyansu ne suke kai 30 da wani abu zuwa 40. Na taɓa ganin wani rahoto da aka fitar akan Boko Haram, waɗanda suka shiga cikin hidimar Boko Haram, an samu matashi sama da 30,000 members na Boko Haram, dukkansu 'yan ƙasa da shekara 23 suke cikin wannan hidima. To waɗannan matasa da muke da su a Najeriya da ake kallon cewa nan gaba fa ko dai mu gyara musu tsarin rayuwarsu, mu gyara musu tsarin yadda suke tafiyar da kansu domin su gina ita Najeriya, to ko kuma su ne za su zama mu Najeriya matsala. Mu dawo nan, kamar mu ɗauki kamar jihar Katsina da muke cikin ta yanzu. Za ka iska cewa irin wannan tsarin da ke da kwai, wani tsari ne gwamnati take yi ta saman ma mutane ko matasa aikin yi, ko ta expanding ɗin ita Katsinar, ba wai ta expanding gari ba ta yi gine-gine kaɗai, a'a, ta expanding ɗin wato samu da zai riƙa shigo wa gwamnatin, ya zamanto cewa ba a ta'allaka ga aikin gwamnati ba. Yanzu Professor Muktar Alkasim ya gama bayani akan wato aikin gwamnati. To aikin gwamnati ma yanzu da ya zama abin da ya zama na sai yan wane da wane ne. To ka dawo ga isu sana'o'in, wani tsari gwamnati tun daga gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi, ba kamar mu na arewacin Najeriya, suka fito da shi suke taimakon matasa su zama update da zamani, yadda zamani yake tafiya, kasuwancin ya zama na zamani. Jiya jiya nake ganin clip ɗin wani matashi daga Kano wanda ya ƙirƙiri yadda ake yin caja yanzu, wannan USB cable charger ɗin nan ta Android da ta iPhone da sauransu. In ka ga ɗan wurin da ya amfani da shi da injinan da ya so da sama da mutane 20 da suke aiki ƙarƙashin wannan kamfanin, za ka ga cewa ci gaba ne. To wani irin ci gaba irin waɗannan matasan, wani irin gudunmuwa ake ba su a ƙarfafa masu wato yin irin waɗannan sana'o'in da zai zama to cewa irin wannan rahoton da ya zo bai zama cewa ƙasar mu ana kallanta a matsayin wadda za ta sha wahala ba, kamar yadda su yanzu suke gani cewa ƙasashen su wanda suka ci gaba sun fita daga wannan tsari na shan wahala, mu irin ƙasashen mu ne masu tasowa za su faɗa akan wato a irin wannan tsarin. To wani irin shiri gwamnati take amfani da shi ganin cewa irin waɗannan rahoton ba a bar shi ya tafi a banza ba ko aka yi wasarere da shi ba, a'a, ya zamanto an sanya shi a ma'auni da za a taimaki al'umma, ya zamanto ƙasar nan an fidda ta daga halin da take ciki ta zama productive ƙasa kamar dukkan ƙasashe da ake alfahari da su a duniya.
Na'am, da Sama'ila, ko zuwa yanzu a ce wuri ya ƙure ma Najeriya, ko tana da sauran lokacin da za ta yi tsare-tsare gudun kada wannan adadi da shi babban banki ya hasashe ya zo kuma ƙasar ta rasa yadda za ta yi da shi?
To ba zan iya cewa wuri ya ƙure ma Najeriya ba, domin ina ga Najeriya ta san da wannan batu kuma tana da masu nazari da masu ilimi wanda ke haska mata abin da ya kamata ta yi. Inda gaske take yi batu ne kawai na ai tsari, abin da batu ke ce planning. Wannan abu a rubuce yake shekaru wajen 100 suka wuce. Akwai masanin tattalin arziki na duniya, Thomas Malthus, wanda ya hasashen cewa yanayin ko kuma mutane na duniya za su karu, population suna karuwa ɗaya, biyu, uku, ana ta karuwa, abin yana karuwa ɗaya, biyu, huɗu, shidda, takwas, haka shi da geometric progression kenan wurin. Sai kuma abinci na karuwa ɗaya, biyu, uku, huɗu, kaga akwai kusan kishi 50 a bambanci. Ya jawo hankalin duniya gaba ɗaya cewa to sai a ɗauki matakai. To kaga ilimin ya tabbata kenan yanzu ya zo ya fara Najeriya. Mu ne muke gani, mu masu ilimi ne, muna masu nazari, kuma an san abin da ke faruwa a ƙasa. Shi abin da ake buƙata shine shi yawan al'umma alheri na ƙasa, alheri ne, amma in an samu shugabanci na gari wanda zai amfani da shi yadda ya dace, ko ba kuma za a samu matasa, everybody, men and women, matasa maza da mata, waɗanda za su zo su ba da gudunmawa wurin gina tattalin arzikin ƙasa. Wannan shi a ƙasar Najeriya, Malam Abdulrahman. Mun samu damammaki da yawa wanda ya kamata a ce duk inda za mu kai yawan mutanen China da ya kamata a ce Najeriya ba mu shan wahala. Damammaki da muka samu da Allah ya ba mu man fetur.
Da ba mu da hanyoyin samun kuɗi ta hanyar noma, wanda shi ma ya taimaka sosai, sai aka samu mai sauƙi hanyar fetur. Wanda ban manta ba, a shekarun 1970 lokacin da aka Udoji, arziki mu Najeriya ba aka ce me za a yi da kuɗi. Aka wannan kwamitin Udoji, za a yi da kuɗi, aka dinga wataka da kuɗi. To irin hangen da ya kamata a gida an yi planning a ce to gaskiya ƙasa ce wadda Allah ya yi mu daushi mu dausayi, kuma za a samu ƙaruwar al'umma, bari a zo a yi wani tsari na gaba wanda zai kula da matasa da kuma yawan al'ummar ƙasa da za a haifa nan gaba. Ba a yi wannan ba. Mun samu damammaki da yawa, kamar yadda Professor Murtala ya faɗa, an samu damammaki ta samun rarar man fetur lokacin Babangida, oil windfall. Mun ga abin da ya faru lokacin farar hula, ana samun wannan, amma bai amfani da Malam Abdulrahman. Sai dai kawai aka sa ido, jama'a na karuwa, amma ba wani tanadi da aka yi ana samar da wannan abin ci gaba da ya kamata a samu. To Najeriya yanzu, Malam Abdulrahman, abin da ke faruwa, shugabanni ba gaske ba, shirya ba, ba abin da muka rasa, akwai arzikin nan. In ka ɗauki gwamnati, in ta ga dama za ta iya kula da buƙatun al'umma. Idan an kawar da son zuciya, an kawar da cin hanci da rashawa, an kamanta abin da ya kamata a yi, akwai arzikin da zai zo ga al'umma. Amma duk arzikin da aka ce ya zo ga yawan al'umman nan baya zuwa, musamman in ta kai batun sassa sassa na ta yadda rayuwa. In ka ce ilimi, ilimin da ake ba da bai kai inda ya kamata kai ba, domin kuɗin ilimin da ake ba da bai zuwa ga ilimin. Muna gani abin da ake yi kawai ana yi ne jirwaye mai kama da wanka. Ilimi ba nagartacce, malamai ba su ƙoshi ba, ba albashi mai kyau, ba kayayyakin aiki, babu wancan, babu wancan. In ka ɗauki kiwon lafiya shi ma haka dai, haka ɗauki hanyoyi da ake bi ba su kai ba. To ka kenan wurin arzikin da ke akwai bai zuwa inda ya kamata akwai, saboda haka dole a samun talauci. Abu na gaba shine su kansu al'ummar da ake kawo ake haihuwar Najeriya tun ta sa ido. Shi Malthus abin da yake cewa ko dai a samu ba mu hata shi tun daga yanda yake ba mu hata cewa ko dai a samu wani yanayi na annoba ya kashe mutane a samu sauƙi, ko kuma su jama'a da kansu su ɗauki matakai na rage haihuwa domin a samu abin da ya kamata. To wannan ce magana mai ɗaci mai faɗi. Kamar da muka sani cewa musamman a arewacin Najeriya mun yi da haihu ko da yaushe barkatai, amma kuma nauyin da Allah ya ɗora ma iyaye ba su sauke shi na kula tarbiyyar ƴaƴansu da ba su abinci abin da ya kamata. To saboda haka gwamnati yanzu, kamar yadda kace, inda gaske take, wannan rahoto kamar wani kira ne na an mata matashiya ta ya kamata abin da ya kamata inda gaske take yi. A lura me matsalolinmu, akwai masu ilimi, akwai economists, akwai population geographers, wasu masu tattalin masana ilimi na yawan al'umma na zamantakewa na geography sun sani wannan. A tattara su, a ɗauki hanyoyin da ya kamata, kuma da hanyoyin da ya kamata matasan nan da su ake takama, haihuwar da ita ake takama, can tattalin arzikin da ake buƙata a zo mu da wasu hanyoyi wanda suke na gaske ne masu ɓulewa. Batun aikin gwamnati, kowa sun ce aikin gwamnati ana buƙatar aikin gwamnati, amma an mai da aikin gwamnati cikin aljihu. A kau da ido da son zuciya, inda ke da gurabe a sa matasan nan ko wanda ake ganin sun cancanta a ba su aiki, a ba su aiki domin a samu mafita. Abu na gaba shine dole a samar da wata masana'antu, wata private sector, wanda suke taimakawa ga gwamnati wurin ɗauke nauyin irin rashin aiki da ake buƙata kuma nauyin al'umma. Yanzu kaga saboda rashin wuta, rashin tsaro da rashin abin da ya kamata, yanzu ba mu da masana'antu. In ka je Kano abin ya zama labari, in ka je Kaduna shi ma haka ne. In baccin kotun Najeriya irin su Ogun da Lagos zaka isa masana'antun nan, amma kamata ya ce halin da ake ciki na 21st century yanzu, yanda ilimi ya kare, fasaha ta zo, Na 21, kamata a ce kowace jihar Najeriya yanzu tana da wata industrial village ɗinta na masana'antu ne.
Ƙarni na 21.
Katsina akwai, Zamfara akwai, Sokoto akwai, wanda suka absorbing waɗannan musamman al'ummar da ake magana, musamman masu ilimi da kuma matsakaita ilimi, a ce a ba su aiki. To amma babu wannan, Malam Abdulrahman, shi yasa ga yanzu tattalin arzikin mu yayi ƙasa, ko matalauci yayi yawa, rashin aiki yayi yawa. Saboda haka wannan kira da kuma ƙididdiga ta World Bank, ina ga cewa ba wani sabon abu ba ne ba. Najeriya abin da ya rage mata shine wannan matakai da aka kamata a ɗauka na kawo canji, na kawo ci gaba, su ne kamata ta fito da su, ta ga cewa ya za a yi cewa tana amfani da irin wannan rahoton. An mun faɗi a nan cewa irin wannan rahoton suke zuwa kan wani matashiya ce ake ma Najeriya, amma ba sabo ba ne ba. To amma yawanci shugabanninmu abin da ke faruwa da baka lokaci na shekara na da kwana 2 ko sati 1, zaka ce an waye gari sun ce ƙarya ake yi. Najeriya muna da wancan, muna da wancan, ko alhali mun ba mu da shi. Saboda haka muna kira shugaban Najeriya da ƙaramar hukuma, jihohi, gwamnatin tarayya cewa wannan nauyi ya ga dogara gare su, cewa Allah ya sanya Najeriya, Allah ya mata arziki da masa abin da ke faruwa. Malam Abdulrahman, kowa ya sani dole ma'adan duniya akwai shi Najeriya, mun san akwai shi. Allah ya ba mu al'umman nan, Allah ya ba mu kuma mutane masu hazaƙa, masu ilimi wanda ake tutiya da su a ƙasashen duniya. Yanzu tafi shirya kawo zai magana, ka je Saudi Arabia akwai 'yan Najeriya, in ka je UAE akwai 'yan Najeriya, da ta mutane a Malaysia ya karatu 'yan Najeriya suna ba inda ba su Najeriya a ƙasashen Turai, Ingila, Amerika. Sai a ce ƙasa kamar wannan mai yawan al'umma masu hazaƙa amma ta kasa abin da ya kamata yi, har sai an waye gari wani bankin duniya wanda su ma su ne kusa daga cikin masu kawo man tarnaƙi wurin ci gaba, a sai musu su jawo hakan shugabanni cewa ɗauki matakin da ya kamata ɗauka. To wannan bayani ba kashin yada ba ne ba. Muna kira ga shugabanni cewa da Allah irin wannan kiraye kirayen a.
A ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka domin a koda yaushe suna da amfani kuma suna ba da haska gwamnati domin a samu fita daga matsalar da ake ciki, musamman ta rashin aikin yi, rashin tsaro da kuma yawan al'umma da ake magana.
Farfesa Muktar, ƙungiyar Serap ta buƙaci shugabannin majalisu biyu da ke akwai na Najeriya, majalisar dattawa da kuma ta wakilai, da su fito su yi bayanin inda wasu kuɗaɗe da yawan sai kai biliyan 18.6 suka shige wajen gina wani ofishi da zai dinga kula da majalisar. Waɗannan kuɗaɗe, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito, kuɗaɗe da aka dinga ɗaukar su ko kuma aka dinga sanya su ba bisa ƙa'ida ko sahalewar hukumar da ke ba da kwangila ko kuma dokokin ba da kwangila na Najeriya ba. Ya kake kallon manyan majalisu masu kima daraja irin wannan ya kasance ana musu waɗannan zarge-zarge?
To, ka san ita demokradiyya, Abdulrahman, dama abin da ke demokradiyya an abu ne, wani salon mulki ne wanda aka ɗora kan 'yanci. Kuma 'yancin nan ta ɓangare daban-daban. Kuma akwai wasu manya-manyan shika-shikan demokradiyya da ake ce ma transparency and accountability. Duk inda babu transparency, wata kan ɗora abu bisa faifai, to wata kan sai ka ce demokradiyya ba ita ake ba. Sannan kuma duk inda za a ce wani ya riƙe bayani ba zai ma accountability kenan. You have to be accountable. In bayani ne kake buƙata ka yi, ka yi ma mutane bayani. Saboda kowa yanci ke gare su, kuma mutanen nan su suka taru suka baku wannan dama, ba wani kafa ba. Kai ma ɗan Najeriya kamar su ne, kuma kowa na da irin yanci iri ɗaya, amma suka taru suka ce ku je ku riƙe mamu wannan ƙasa tamu. To saboda haka idan ire-iren waɗannan abubuwan sun bijiro, ya kamata a yi abin da ya dace. Rashawa da cin hanci da zarginta a cikin Najeriya ba wani sabon abu ba ne, wani abu ne wanda kullum kanshi ake magana, kullum faruwa yake, kullum yaƙi ake da shi, kuma kullum ƙara ta'azzara yake. Ita wannan ƙungiya mai fafutuka ta kare haƙƙin ɗan adam da kuma tabbatar da shugabanci na gari, watakan Serap, tana da gaskiya kuma tana da 'yanci. Abin da ake buƙata yanzu, akwai abin da ake cewa National Assembly Commission, ina ga shine suke magana, wata ma'aikata ce mai kula da harkokin tahiyar da majalisu. Wannan ita ce za a gina. Aka ce za a gina ta domin a toje kamar yadda ake gina kowace ma'aikata, za a kashe abin da ya kai biliyan 18. To an zo wajen gina wannan ma'aikata, amma abin da ita wannan ƙungiya ta yi zargi shine an ba da kwangilar yin wannan ƙungiya, wannan watakan ma'aikata, ba bisa ƙa'idoji ba. Najeriya tana da ƙa'idoji da dokoki na ba da kwangila. Ya ake ba da kwangila? In za ka ba da kwangila, cikin ƙa'idojin procurement, watakan regulations ko guidelines, akwai farko abin da ake ce ma yekuwa. In za ku ba da kwangila, a yi yekuwa bisa kafafen yada labarai ko wani iri ya kamata a ce to ga aiki iri kaza wanda za a yi ma wuri kaza kaza. Duk wani ɗan kwangila ko ina yake, ko kamfani ne ko mutum ne mai irin qualification kaza, to ya zo ya nuna interest ɗin shi, shi da ake ce ma expression of interest. Ka zo ka ce to ni kamfani na zai iya yin wannan aikin kaza. Shine yi ko farko. Bacin kun ba da criteria. Sannan wannan kamfani ya zo ya nuna sha'awarsa, ya zo ya apply cewa ina son a bani wannan. Bacin an yi, akwai abin da ake ce ma, wato kan abin da ake ce ma bidding ko? Shine wanda in kamfani A, B, C ya zo, ko kuma abin da ake ce ma tender kenan ko, sai a gayyato su baki ɗaya. Kowane a zo a buɗe bisa faifai a ce kai ya ka ce za ka yi tsarin naka, cikin shekara nawa za ka yi, nawa ne in aka baka za ka iya yin shi, kaza kaza, wannan ma, wannan ma, wannan ma, har a zo a zaɓi wanda ya kamata a zaɓa, sannan a ci gaba da sauran process na kwangila. So abin da suke magana shine an ba da wannan mamako kwangila ba bisa bin wa'annan ire-iren wa'annan dokoki da ka'idoji ba, hasali ma ba a bayyana yadda aka ba da ta ba. Saboda haka suka kalubalanci shugabannin wa'annan majalisu guda biyu, shine Godswill Akpabio a matsayin shi na shugaban majalisar dattawa da shi Malam Tajuddin Abbas a matsayin shi na speaker na ƙasa, su zo su yi ma 'yan Najeriya bayanin yaya aka yi. Saboda wani rahoto da aka samu daga ofishin mai ƙididdigewa na ƙasa, wato kan Auditor General, ya nuna cewa ba a bi wa'annan ƙa'idojin ba, ba a san wa aka ba ba. Kaga idan ana maganar demokaradiyya inda gaske ake, abu ne wanda ya kowane sauƙi. Na ji kamar da ka hidi cewa lokacin da ma aka ba da kuɗin farko, kashin farko a 2022 ne. Wata kan sannan ma kafin zuwan ita wannan majalisar ta yanzu aka ba da wannan kashi na farko biliyan 11.9. Kaga 2022 lokacin da majalisa ta tara ce ba ta 10 ba. Sannan kuma amma bayan zuwan ina wannan majalisa shine aka ƙara wannan biliyan ne ko nawa?
Da ɗigo tara.
To amma ka san ita gwamnati system ce, tafiya take yi, baki ɗaya tafiya take. Saboda kaga abin da ake buƙata irin wannan ƙungiya in ta yi wannan magana, tun da aka kalubalance su, sai su hito sai a yi bayani dalla dalla, wa aka ba, wace hanyoyi aka bi, an karya ka'ida ko ba a karya ka'ida ba. Kaga kenan 'yan Najeriya na da 'yancin su san wannan. Haka ba su ma kungiyoyi ire-iren wannan suna da 'yancin su san wannan. Shi yasa muke da abin da ake cewa Freedom of Information Act. An yi wata doka cewa duk lokacin da wani ya taho ya ba yana neman bayani, ko da mutum ne kai talaka kake buƙatar bayanin, kaga an yi kwalbati unguwarku, kana ciyaman ɗinku yayi, kana da yancin ka je ka gaya, ka rubuta ma ciyaman cewa a matsayina na ɗan gari kaza, ɗan garin kaza, naga an yi kwalbati iri kaza ko an yi borehole, an yi tuƙa-tuƙa, ina son a bamu bayanin nawa aka kashe wajen yin shi, wa aka ba kwangilai, wace ka'ida, wace doka aka bi. Saboda haka kaga kenan wannan sai idan akwai gaskiya ciki, to sai kowa sai ya zo sai ya wanke kanshi. A ran kaza ga watan kaza aka fiddo ka'idan nan da dokan nan, ga jaridar da ta ɗauka, ga yadda da aka zanna aka yi tender ɗin nan, aka kira mutane, aka yi kaza. In kau ba haka ba, to kaga kenan demokaradiyya ba cika cika ba, kuma cewa maganar zargin rashawa da cin hanci nan za ta tabbata, nan kuma ake iya ɗaukar mataki na gaba. Saboda haka ƙalubale ne ga su wa'annan shugabannin majalisu yanzu su hito su yi ma Najeriya da 'yan Najeriya bayani, kamar yadda ya ce, so da 'yan Najeriya za su samu confidence gaban cewa eh, daga sai mu kuke ma aiki. Duk da Najeriya abin da ke faruwa ka kasan ba haka ba ne. Za ga cewa yanzu 'yan majalisun nan duniya na hannunsu, bishasha na hannunsu, bajar na hannunsu, su ke yi da abin da ya kamata a yi, a ce su ke yi da abin da bai kamata ba a matsayinsu na masu dokoki, amma suna cikin harkokin kwangila dubu-dubu, suna harkokin kaza dubu-dubu, wanda kuma ba haka demokaradiyya ta tanada ba. Allah ya kyauta.
Amin. Dr. Bashir, mene ne tsokacin ka dangane da wannan kira da ƙungiyar Serap ta yi?
To, ni sai in ce, Abraham, kamar ɗorawa ne zan yi akan abin da Professor Muktar Alkasim ya bayani akai. Shine akwai wani abu jigo guda ɗaya da ina jin ko ɗan tsallake bai magana akan shi ba, shine cewa wato ba har yanzu ma ba a san sunan kamfanin da aka ba kwangilar nan ba ba. Eh, ga yadda rahoton ya fito yanzu. Shi kamfanin da aka ba kwangilar yin wannan aiki har yanzu an ce ba a san sunan shi ba, kamar yadda shi Office of the Auditor General din, kamar yadda ya ce mai bin ba'asi da Daga bincike.
Bincike na kuɗi.
Wato sun ce ba a ma san sunan kamfanin da aka ba ba. Na farko kenan. Sannan abu na biyu shine wato abin da ke da ɗauka hankali wanda na kalla a cikin rahoton da su Serap suka yi, kamar yadda Professor ya faɗa, wato Serap tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da aka sha fama da gwagwarmaya da su tun lokacin ma wato can demokradiyya baya, tunda ina jin an kafa ta ne wajen 2004. To amma abin da ke da kwai shine sun ta ƙoƙari wurin rubuta ƙorafi akan al'amarin ko zaɓe ko al'amarin shugabanci ko al'amarin cin hanci da rashawa ko yin wani abu na ba daidai ba a Najeriya, domin su ga cewa an jawo hankalin wato gwamnati da mu mabiya na gwamnatin akan cewa wannan abun ga yadda yake a demokaradiyya, ga tsarin shi, ga kuma yadda ya kamata a yi. So muna yaba mata akan wannan tsarin da suke. Wato abin da ke da kwai shine zaka iske cewa tunda ita wannan majalisa ta tara, tun lokacin ta ne majalisa ta tara aka bada wannan kwangila. Amma abin da ke ɗaukar hankali shine me ya sanya majalisa ta 10 da ta zo ta iske wannan aiki na gina wannan hukuma Commission ta National Assembly Service Commission, sai kuma ta ɗora da bada wato additional kuɗi na biliyan 6.9 akan a ci gaba da wannan aikin. Shin wai ita majalisar ko kuma waɗanda suka bada wannan kwangila, kuma shin wai kamfani ɗaya ne aka bada, wancan kamfani da ba a san shi ba a da wannan majalisa ta tara ta bada, kuma haka aka zo aka sake ba wannan kamfani da ba a san sunan shi ba, kuma ita ma majalisa ta 10 ta ƙara bashi kwangila? Sannan kuma da ta zo ta ɗora a kai, bata binciki cewa waccan kwangilar da aka bashi ta farko yayi ko bai yi ba, ko kawai haka nan aka kawo takardun aka ce kawai a ɗora a bashi ya ci gaba, ba a binciki cewa me ya faru da waɗancan maƙudan biliyoyin kuɗi da aka bashi ya yi aiki ba, sannan kuma aka zo aka ƙara mai wasu biliyoyin kuɗi aka ce ya ci gaba da aiki. Wannan ta wannan ɓangare kenan. To sannan sai mu dawo ga tsarin da ake bi. Wato ita wannan hukuma ta Office of the Auditor General sun ce ba a ma bi tsarin PPP ba, that is Bureau of Public Procurement, tsarin da ake bi na a bada kwangila. Ni na ganin cewa ba wannan wato kwangila kaɗai ba ce ya kamata ma Office of the Auditor General su fito mana da su ba. Akwai kwangiloli da dama da badakaloli da dama a Najeriya waɗanda ba a bin tsarin bada kwangilarsu wato ake aiwatar da su. Shi ya sanya yake da wahala wurin gano cewa nawa aka bada kwangila, nawa aka kashe aka yi kwangilan nan, waɗanne irin kayan aiki aka siyo. Shin an duba an ga cewa kayan da aka bada wa wani abu da Bature ke cewa bill of quantity, cewa yanda aka bada su haka aka siyo su, haka aka aiki da su, masu inganci ne ko marasa inganci? Duk wannan yana cikin tsarin, wato abin da muke cewa na Bureau of Public Procurement, akan su tabbatar cewa an yi aiki bisa ka'ida, bisa adalci. Wato rafa kashin, ko in ce sakamakon irin waɗannan abubuwan fa da ake bari a gwamnatance, kamar yana haskakawa ne, ya haskakawa 'yan ƙasa kuma ya haskakawa duniya cewa cin hanci da rashawa dai da ake mai Najeriya kirari da shi yana nan, tabbatacce ne, wato ba a fasa ba kuma ba a rage abin da ake yi ba. Mun ko ina ganin yanzu tunda gwamnati ake ta demokaradiyya, shine ya ba mu dama na wani FOI da ke da kwai na Freedom of Information da kake da shi, ka ji ba'asin dukkan wani aiki da za a yi maka. Saboda dukkan kuɗin da ake kashewa domin yin ayyukan nan, wato shine abin da muke cewa taxpayers money ne. Wato kuɗi ne na mu 'yan Najeriya da ake biyan mu da harajijikan kai da muke biya, ya sanya wato ake tattara kuɗin nan a yi mana ayyuka. To yana da kyau majalisa ta yi bayani. Wannan aiki dai na majalisa ne, kuma majalisa aka kai makaran nan ta duba. Shin a duba a ga wani kamfani ne, suwa ke da kamfanin nan, ya aka yi da kuɗin farko da aka bada, ya aka yi kuma da wannan kuɗi na biyu da aka bada. Sannan idan aka zo sai a tabbatar mana da cewa akwai cin hanci da rashawa, an bi tsarin doka ko ba a bi ba. In ba a bi ba, to don Allah a fito a gaya mana ba a bi ba a matsayin mu na haƙƙin mu na 'yan Najeriya, sannan kuma a hukunta waɗannan bayan Allah da suka yi ba daidai ba. Sannan sai ya zamanto izina ga duk wani mai kamfani da zai bi irin waɗannan hanyoyin domin ya zama cewa akwai doka kuma da aiki da doka a Najeriya.
Dr. Sama'ila, mene ne tsokacin ka dangane da wannan batu?
To, Malam Abdulrahman, kamar yadda aka yi maganganu, ita wannan ƙungiya ta SERAP ta daɗe tana ɗaukar wani mataki in ta ga an yi ba daidai ba ta kai ƙorafi ko ta kai ƙara a kotu domin a samu abin da yake mai kamata a samu. Kuma kawai ina ga wani kawai tsari ne na demokradiyya a ba da dama a samu irin su civil society da irin na ƙungiyoyin masu cikin gwamnati. Amma tsakanin da Allah kawai dai na ake wannan irin bincike ko a ce a bincike, amma ba abin da yake haifarwa. Hasali ma abin zai baka mamaki ma Abdulrahman, na ga wannan bayani ne abin ya tada min da hankali. Domin an ce an ba da wannan gini a dala biliyan 18. Sai da na buga kuɗin sai na ga sun koma kuɗin Najeriya tiriliyan 27. Kaga Dangote da ya gina matatar shi dala biliyan 20 ya kashe. Saboda Allah za ku kwatanta kuɗin matatan man Dangote da wannan gini da za a yi na Judicial Service Commission. Ka san ko nan akwai ayar tambaya cewa an yi a rigizin da ba a tunani. Abin takaici ne. Shi yasa Allah ji kamar gayi shugaban kasa Alhaji Umaru Musa Yar'adua da ya zo, wanda ya ƙoƙari tabbatar da rule of law. Wata ka duk ƙasar da ba ta bin rule of law, ta ka'idoji na dokoki ta da aiki. Ga can ta je ta a cikin kwata, ta a cikin rami. Babban matsalar Najeriya shine irin abin da ke faruwa. Kuma abin da baka takaici, Malam Abdulrahman, kamar da bayani ya gabata kuma ya tabbata cewa wai ba a ma san kamfanin da aka ba wannan kwangila ba. To in ka bincika, ka tsananta bincike, shi kamfanin yana tsakanin su nasu ne. Su wannan 'yan majalisun da abokansu cronies ɗin suke da kamfanonin. Ai su kwangilan su yanzu da tabbata ya faɗa dama kwangila ta su cewa su ke zaɓar za su ba bacin an da ka'ida ta BPP, mataki mataki ne. Akwai needs assessment, akwai advertisement, wannan aje ake buƙata a yi, aje a waye, aje a yeko jarida a buga, a zo a kira tender, a zo a buɗe tender financial da kuɗi da technical, ga yanan wurin suna a zaɓo, ana zaɓar the lowest wanda ya kotun daidai kuɗin da ake na sauƙi kuma yi da za a ba da, ya ba da lokaci a ba da, hatta ba da kuɗin ana ba da a tranches. Akwai mobilization da ake badawa tranches ne, kila ya danganta ga agreement da aka yi. Amma ko sai a ce an zo an ba da kwangila, wai an ba da wai wani wai dala biliyan 11 ko bugu ɗaya.
Ina ganin naira ce ko ba dala ba.
Dala ce.
Dala ce ko?
Dala ce, kamar dala ce ina ce. An ce an ba da wannan, kaga ba ka'ida ba kenan wurin. So abin da ke kashe Najeriya mana Abdulrahman shine irin wannan abubuwan zaka cewa kullum su ake yi, amma kuma ba ɗaukar hanyar ɗaukar mataki, saboda wanda ya kamata ɗauki matakin shine mai dokar bacci ya bage da gingadi, wanda zai faɗa shi ke aikata al'amuran. Kawai irin wannan ƙungiyar SERAP suna da ɓangaren abubuwa idan mu zo mu yi bayani mu faɗi, kila wasu malamai su yi magana sauransu, amma abin ya ganana. Inda Allah sanya su wanda ake ce su binciken su Senate da kuma House of Reps za su yi kuma su bankaɗo a masu ɗauke mataki, kaga me suka yi? Sun hana wannan gaba yake nan wurin. Amma ana tabbatar ma cewa wannan magana da aka yi ta na za a bar ta sai da ba za ta kai tana yi ba. Amma mun kullum kiran da muke ga shugabanni, musamman su 'yan majalisu, su tsoron Allah. An zaɓe su ne, su ne ke cikin gwamnati, musamman SS na gwamnati. Su ba su ke aiki ba, amma idan haka ta taso ya kamar su yi aikin su, su aika masu shugabanni masu zartarwa. In sun yi Falillah hamdu, in ba su yi ba su sun fita daga cikin zargi da ake masu. Amma mafi yawancin lokaci za ga da su ake haɗa baki ana aikata ba daidai ba. Saboda haka wannan kwangila muna so, kamar da aka bayani gabata, su waɗannan majalisa ta tarayya da ta wakilai ta sanata ya kamata su zauna su bincika wannan, kuma aikin da ba a yi ba ya kamata a ce a zo a yi shi, kuma bayani da ya kamata 'yan ƙasa cewa ga abin da ya faru gamsasshe. Inda aka gano wata matsala, to ya kamata a gaya ma 'yan ƙasa cewa akwai matsala wuri kaza, ko mu ɗauki matakin za a yi maganin wannan matsalai. Ba ma wannan kaɗai ba ma, Abdulrahman, in za ka bincika yanzu za ka ɗauki wannan budget da ake mana na wannan shekarar, ina tabbatar mashi aka so mafi tsoka irin wannan aikin aka yi. Wannan shi ke haifar da cewa ga an ba da kwangila lokaci mai tsawo ba a gama aikin ba. Duk shekara sai a zo a ta karawa, ana cewa ana budget roll over, roll over, an sake daga zuwa ana ƙara kuɗi saboda inflation ya ƙaru, aiki ya ƙi gamuwa. Yanzu me ke faruwa? Kamar hanyar da ake daga Abuja zuwa Kano zuwa Kaduna, hanyar nan shekara ana yin ta, amma kullum sai a ce ba a gama ta ba, ana ƙara kuɗi. Irin wannan ke sanya je kama ana ƙara kuɗi muke ganin inda ana gama aiki muna gani sai mu ce mun gamsu. To amma kullum ana jin kuɗin Najeriya wurin kwangila, ana cewa za a yi kaza, za a yi kaza, bai a wannan aiki ba. A gurguje, Malam Abdulrahman, nan mun sha magana nan wurin, me ya faru da aka ce ana wuta, samar da wuta ta Mambila, aka ce an ba da kwangila, ana ta bayani, kai wata rana ma ce aka yi za a zo a buɗe wannan wuce, sai da aka samu wata kafar jarida ta zo ta yi bincike kwaf ta gano cewa ai ko hilima ba a share ba, ba hidda kuɗin ba, ba a biya mu ba, amma ba kuɗin. To kaga irin abubuwan da ake bankaɗowa gaskiya abin takaici ne ƙasar Najeriya. Daga sai muke muna so mu ci gaba, ba za mu taɓa ci gaba, Abdulrahman, sai mun kwatanta kama aiki kamar na daidai da gaskiya. Ƙasashen da muke bayyana muke zanuwa sun ci gaba haka suka yi ba. Muna da arzikin da Allah ya ba mu, mu kau da kai daga son zuciya. Irin abun da ke faruwa wannan abu ne wanda za a yi maganin sa nan take. Kowa ya tsaya mutum tsayin da Allah ya mashi, aka kowa buƙatar shi ane mashi. Shugabanni su ɗauki nauyin su, mu da aka mu da ke tafe da aiki da sauke da mu za a samu cigaba da ya kamata a samu. Saboda haka muna kira wa gwamnati cewa wannan kira na sai kira ne mai matuƙar muhimmanci. Ya kamata a yi binciken, kuma a yi bincike ya kasance bincike na gaskiya, kuma ya yi na gaskiya a gaya ma al'umma abin da ya faru. Idan gaya ma al'umma kuma a ce a ɗauki mataki na gano na fiddo abin da aka yi ba daidai ba, kuma a ɗauki matakin cewa irin wani abin ba zai ƙara faruwa ba a nan gaba.
To mai sauraro, shirin Gamzaki yake sauraro da yake zo maka daga gidajen rediyon Alfijir akan mita 91.5 da kuma 93.1 da Legend FM Daura akan mita 98.7. Za mu je rabin lokaci mu dawo, idan mun dawo za mu ci gaba, ku dakace mu. To barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. In yanzu ka kunna akwatin rediyon ka, kana tare da shirin Gamzaki da yake zo maka daga gidajen rediyon Alfijir akan mita 91.5 zangon FM a cikin Katsina Dukku da 93.1 a Sokoto birnin Shehu da kuma 98.7 a garin Daura. To malamai, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Farfesa Muktar, hukumar majalisa ta amince da sabon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike mata da sunan shi. An amince da wannan sabon shugaban hukumar zaɓe a daidai lokacin da hukumar take cike da ƙalubale iri daban-daban, musamman na tunkarar zaɓen shekara ta 2027. Waɗanne ƙalubale ne a gurguje ka hararo da ke gaban wannan sabon shugaban hukuma?
To Abdulrahman, yana da kyau kafin mu yi magana ƙalubalen mu ƙara bayyana wa masu kallo da saurare shi wannan sabon mutum da aka naɗa a matsayin wanda zai jagoranci ita wannan babbar hukuma mai zaman kanta ta zaɓe. Shi wannan profesa ne, ana ce mashi Joash Amupitan ko? Kuma yana aiki a jami'an nan ta Jos, kuma watakan lauya ne. Kaga wa'anda guda biyu da suka gama da shi Attahiru Jega da shi Profesa Mahmud Yakubu, kaga masana ilimin siyasa ne, su 'yan political science ne, shi kawo a lauya ne, kuma har ya kai matsayin nan da ake ce masa watakan Senior Advocate of Nigeria, kuma asalin shi dan asalin jihar Kogi ne. Shi ya sanya ma lokacin da aka je za a tantance shi, ya kasance ma ina ga gwamnan Kogin Usman Ododo da shi aka je aka kai shi wajen majalisa domin tantance shi. Ko shakka babu, kamar yadda kai magana, gaskiya akwai babban ƙalubale ƙwarai da gaske. Ban mantawa a wannan shirin kamar wata ɗaya da ya wuce mun yi maganganu kan ita kan ta hukumar zaɓen da irin kalubalen da take fuskanta. Ka san ko a shekarar 2022 fa an yi gyaran kundin, watan gyaran tsarin zaɓe wanda mafi yawanci majalisa ke tabbatar da shi, wanda kuma baccin an shi na 2022 nan kuma sai gashi take yanki ana ta ƙara hiddo da wasu abubuwa waɗanda ake ganin tabbas sai an yi su idan ana buƙatar zaɓen Najeriya ya inganta. Kada ka manta ita kanta wannan hukumar mai sanya ido ta EU ko European Union ta dawo ta gaya ma Najeriya cewa cikin watakan abubuwa 13 da muka ba ku shawara a matsayinmu na masu sa idon yadda kuka zaɓen 2023, mun ba da Shawarwari guda 13 na yadda ya kamata ku inganta zaɓen ku, a gyaggyara dokokin zaɓe. Amma suka dawo su ga me aka yi, suka ce suna ganin cikin 13 nan ƙwaya ɗaya ko biyu ce kawai aka yi. Har yanzu akwai manya-manyan shawarwari da ya kamata a ce an yi domin inganta zaɓen nan. Akwai shawarwari da yawa cikin ire-iren a riƙa cewa kamar irin yaya ma za a yi 'yan Najeriya su riƙa yin zaɓe, wa'anda 'yan Najeriya ba cikin ƙasa suke ba, amma a ba su dama 'yan diaspora daga can wajen ƙasa su riƙa yi. Ya za a ba ire-iren su jami'an tsaro? Ka san ranar zaɓe za ka ganin cewa akwai jami'an tsaro da dama waɗanda ake sanya cikin harkar zaɓe, mai thousands of them, waɗanda su ba su ma zaɓen. Amma in ka je kamar America, za ga cewa akwai early voting da ake yi, wanda za a ba jami'an zaɓen da za su je su yi zaɓen, a ba su dama su yi zaɓe kwana 2 ko kwana 3 kafin a fara zaɓe. Waɗanda ke ƙasar waje 'yan ƙasa ne, su ma suna da 'yancin su yi zaɓen, su aiko da zaɓen ta amfani da kimiyya da fasaha da sauran ire-iren waɗannan shawarwari. Amma ni, Malam Abdulrahman, babban ƙalubalen da nake ganin wanda wannan sabon shugaban hukumar zaɓen zai fuskanta shine na ma yadda zai dawo da 'yan Najeriya, musamman talaka, ya sanya masa a zuciyarsu cewa ya kamata su zo su riƙa yin zaɓe. Don da dama daga cikin 'yan Najeriya akwai abin da ake cewa wannan voter apathy ɗin. Watakan mutane sun yanke ƙauna, sun ce ba su zaɓen ma, ba su ƙara yin zaɓen. Watakan abin da ke da kwai shine yanzu wannan profesa ɗin shine ya za a yi cikin sama da wajen mutum miliyan 100 yanzu da ke da takardar kaɗa ƙuri'a, ya samu a ce kashi 75 bisa ɗari na wa'annan mutanen su yi to su kaɗa ƙuri'a. In ka lura, ko a 2023, kamar da muke magana, sama da mutum miliyan 80 ya zaɓe yake da ƙuri'a. Yake da ƙuri'a a hannun shi, amma duka baki ɗaya waɗanda suka zo suka kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasai, za ga cewa ba su kai miliyan 25 ba. Kaga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Wace dabaru zai fito ya gaya ma Najeriya, ga hanyoyin da na zo da su na inganta zaɓe, na yin zaɓe fayyatacce kuma ingantacce, wanda zai tabbatar da cewa duk abin da kuka zaɓa shi za a baku?
Na'am. To, Dr. Bashir, waɗanne ƙalubale ka hararo da ke gaban shi wannan sabon shugaban kuma zaɓe?
To, Abraham, gaskiya akwai ƙalubale a gaban shi, ba kamar irin yadda ya samu Najeriya yanzu a halin yadda take, ana ta har ma an buga ganga kai, za a ce ba ana ta yi ba, an buga ganga siyasa ta 2027. Ƙalubale ne gaskiya babba. Na farko shine kamar yadda Professor Musa Alkasim yi magana cewa na wato waɗannan wato gyare-gyaren dokokin zaɓe. Abu ne gaskiya wanda ko ban mantawa kwanan nan ɗinnan ba da daɗewa ba, lokacin da aka zo aka yi launching ɗin wato yin sabunta katin rajista na zaɓe ɗin nan da aka yi. Na san ina cikin wanda aka gayyata, ita hukumar zaɓe ta nan wadda take a Katsina, muka je aka tattauna akan batun wato yadda za a yi kama a waye ma mutane kai su zo su ma yadda su sabunta katin nasu ma saboda in zaɓen ya zo. To kuma an gayyaci wato kamar political parties, jam'iyyun siyasa da ƙungiyoyi masu zaman kansu da ma dai masu dai ruwa a tsaki a al'amarin zaɓe a Najeriya. A ciki gaskiya an ta bayanai, mahallin shahidin da nake so in kawo shine wato a nan an yi wani bayani mai matuƙar muhimmanci cewa ya kamata duk ɗan Najeriya a inda yake, in lokacin zaɓe ya zo, wato a bashi dama ya kada ƙuri'arsa. Wannan ya haɗa da hada wanda suke a gidajen kaso, ma'ana cikin gidajen yari. Ƙasashe da dama suna ba su dama. A kai akwatin zaɓe a gidan yari, a ba su, a yi masa rajista, a komai, su yi zaɓe. A wannan kamar ƙarin 'yanci ne kenan. Wato akwai kuma wato 'yan diaspora, kamar da Professor Musa Alkasim yi magana, wanda suke ƙasashen waje. Akwai wato irin wannan zaɓe da ake magana a yi na online, wanda ba ya iya zuwa wato saboda ko lalura ta masu lalura ta musamman da sauransu, masu na ƙasa, cewa su ma a ba su dama ya za su iya yin zaɓe daga gida wanda ba sai sun je wajen rumfar zaɓe ba. Wato da wasu dai abubuwa wanda ana tafiya da zaɓen kuma zamani na ƙara zuwa da su domin a samu ingantaccen zaɓe. To wannan babban ƙalubale ne gaskiya a wurin shi a yanzu na al'amarin zaɓe. Abu na biyu kuma shine wato ya samu ya iya haɗa kan wato 'yan siyasar da jam'iyyun siyasan a kan a yi zaɓe na adalci bisa gaskiya, shine wanda muke cewa free and fair election. Wato duk in ka lura, duk lokacin za a yi zaɓe a Najeriya, a nan wannan shirin mun sha na Gamzakin da mun sha ba da misalai akan irin yadda wato zaɓe yake zamantowa matsala, a samu hatsaniya, kashe-kashe da kone-kone da wasu abubuwa da sauransu. Da dai yanzu muna samun wato ƙarancin ana abin yana raguwa, amma za ka iska cewa a tabbatar da cewa in an yi zaɓen Wato ƙasashen da suka zo domin sa ido da duk wata ƙungiya mai sa ido akan zaɓe ta ga cewa an yi zaɓen ma bisa ƙa'ida, bisa daidai, ƙalubale ne. Akwai ƙalubalen wato yin zaɓen akan lokaci, ba kamar yadda sai an taho da zaɓe an yi shiri ba, jam'iyyu sun yi shiri, kuma a zo a ce an ɗaga, hukumar zaɓe ta ɗaga ranar zaɓe saboda wasu logistics problems da ake samu. Da kuma ƙalubalen da ke da kwai na a tabbatar da cewa wato an shigo da hidindimu na zamani. Mai mace na zamani ana ina magana cewa hanyar da kayan zaɓe za su isa rumfunan zaɓe a kan ƙa'ida, a kan lokaci, sannan kuma a tabbatar da cewa jami'an da aka ba kula da kayan zaɓen da kuma ƙaddamar da kuma shi yin zaɓen ya zamanto sun samu training isasshe, sun ƙware, na'urar da ake amfani da ita an ƙware da amfani da ita, sannan sun san yadda za a kaɗa ƙuri'a kuma a fidda sakamakon zaɓe wato cikin sauƙi ba tare da hayaniya ba. A tabbatar da cewa wato jami'an tsaro su ma sun yi abin da ya dace aka wannan duk gaskiya ƙalubale ne da suke a gaban shi wanda ya kamata wato ya sanya su a gaba, sannan kuma ya shiri akan ya za a yi ya fuskanci irin su Orubebe da su Dino Melaye. Yau wato su ma in aka zo wajen zaɓe ranar abin nan, shi ma dole ya shirin an san irin waɗannan domin a samu zaɓe mai inganci a Najeriya, demokaradiyyar ta tabbatu, mu ci gaba da samun nasara kamar yadda muke so a Najeriya.
Na'am, Dr. Sama'ila, a gurguje, wanne ƙalubale ne ka hango?
To, ga ni kafin ƙalubale Abdulrahman, akwai magana da Dr. Matare zan dora kanta kafin yanzu ƙalubale a gurguje. Ita Tarayyar Turai ta ce ya kamata yadda ake naɗa shi shugaban zaɓe ya kasance independent ɗin, wato mai zaman kanshi. Ba a son shugaban ƙasa ya ɗauko mutum ɗaya je ya kai. Kuma amma tsarin mulkin Najeriya, kun tsarin mulki shi ce shugaban ƙasa ya zaɓo wanda zai bashi, zai mashi shugaban kuma zaɓe da kuma shi wani, sannan ya kai wa National Council of State su amince, haka yayi. To amma inda haka ɗin ne, abin da shi muke ba da, shugaban ƙasa ya tashi ina so a samu independent person, sai a je a zaɓo mutane kamar uku, huɗu ko biyar, su zai kawo. Su aka kawo su, ba kai zuwa a tantance su ba. Abin da ya kamata sai a samu ra'ayin al'umma, a samu memorandum daga al'umma cewa a kirawo kuma majalisu su je, kowane a ba da profile ɗin shi, wane ne wane, wani aiki yayi, wace gudunmawa ya ba da, bai da mukamin siyasa, mutum ne mai gaskiya, duk a duba a gani. Yan ƙasa sun san su, a ba da profile ɗin, sun san su, a zo a aminta da su ciki, sai a samu wanda ya kamata, sannan a je kuma civil society su amince da su, ko yan jarida ku amince, ko ya amince, sannan a kai majalisar ƙasa a ce amince da shi. To kaga wannan abun ba a yi shi ba kenan wurin. To har yanzu kenan ana ga har yanzu ai akwai kitso da kwarkwata da sauran aiki wannan kenan wurin. To ina ga kalubalen da ya kamata ya fuskanta shine ma Abdurrahman, akwai lokacin da shi aka fara, musamman shi wanda ya gama wannan aiki, shi Professor Muhammad Yakubu, ya ƙoƙarin kawo na'urar zamani BVAS nan da IReV. Ya kamata a ce yanzu ya tabbatar suna aiki yadda ya kamata. BVAS ta tantance dan mai kada ƙuri'a, ya zo a tantance shi ba tare da mishkila ba. Muna samun rahotanni wancan karin ko ta ki aiki ko abin da ya kamata a perfecting ɗinsu yanzu ya tabbata cewa suna aiki yadda ya kamata. Ita ma IReV ɗin, duk abin da za a yi a samu kwarewa ta amfani da aika saƙon ko kuma sakamakon zaɓe daga wannan na'ura. Kaga za a kauce irin wannan ƙorafe-ƙorafe da ake yi. Sai kuma abin da ga Malam Abdulrahman shine kalubalen shi ainihin farfajiyar zaɓe na ake samun matsala. A nan ake akta ba daidai ba. Ya kamata zai samu haɗin kan duk wanda ya kamata, masu arziki da 'yan siyasa, 'yan takara, jami'an tsaro da masu faɗa aji da su masu kada ƙuri'a, su tabbata cewa an wayar da kan sun cewa eh, lalle yanzu an samu sabuwar Najeriya, an samu sabuwar INEC wadda za ta tabbatar zaɓe ingantacce. A wayar da kan jama'a cewa to wannan fa aiki na ƙasa ne, kuma zaɓen nan shine yake ɗora mu kan hanyar demokradiyya ta gaskiya, kowa ya ba da gudunmuwa a yi zaɓe yadda ya kamata. Sai abu na gaba shine ma mu cewa su kansu 'yan siyasa su ɗauka cewa wannan mulkin Allah ke ba da shi, ba do da ya afiya ba ne ba, shi ma ya aiki kansu, kowa ya ɗauka kaddara. Amma duk da haka ba za a hana mutum kai ƙara ba, amma ka tabbata cewa sakamakon zaɓe in yayi to ya kamata ka anshe shi. Wani ya san mahabici zaɓe, amma saboda rigimar ɗin Najeriya sai ya ce sai ya ja ya kai ƙara. Shi ake batun da za a yi zaɓe ranar wata cikin watan Nuwamba. To na ga wannan da su Malam Abdullahi ya ɗauke su, ina tabbatar ma cewa za a fara samun canji da ci gaba ta yadda ake tafiyar zaɓe a Najeriya.
To masu kallon mu da sauraron mu, duba da lokaci anan za mu ɗaga mu shirin aya yanzu. A madadin malaman da muka kasance tare da su, sai gidajen rediyon Alfijir Katsina da Alfijir Rediyo Sokoto da Legend FM Daura da suka kawo muku shirin. Haka za ku iya kallon wannan shiri kai tsaye a shafin mu na sada zumunta na Facebook da kuma YouTube domin kallon a cikakken shirin.